Lokacin da Allah ya fara sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ajalinsa ya zo ƙarshe, ya isar da saƙon Allah. Allah ya bashi zaɓi, komawa zuwa ga Allah ko ci gaba da rayuwa. Annabi ya ce komawa zuwa ga Allah. To shi ma sai ya fara ishara masahabbansa yadda suke ƙaunar annabi sallallahu alaihi wa sallam, yadda suke son annabi, yadda suke ƙaunar annabi. To sai ya zama sanar da su ƙarshen rayuwarsa ta zo, sai ya zama isharori yake musu. Tuntuni su Abubakar suka fara tsinkayen nan. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana huɗuba, hadisin al-Imam al-Bukhari. A cikin hudubar sai yake cewa inna Allaha khayyara abdan baina dunya wa baina ma inda. Allah ya ba ma wani bawa zaɓi, ci gaba da rayuwar duniya ko kuma komawa zuwa ga abin da ke wajen Allah. Faktara zalikal abd ma inda Allah. Wannan bawan sai ya zaɓi abin da ke wajen Allah. Fabaka Abubakar, ana cikin huduban kawai sai Abubakar sai ya fashe da kuka. Fa'ajibna li buka'i, suka ce sai muka yi mamakin kukan Sayyidina Abubakar. Faƙultu fi nafsi, Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce sai na ce a cikin raina, ma yubki hada shek, wai me yasa wannan dattijon kuka ne? Annabi huɗu ba yake mana, Allah ya ba da zaɓi ma wani bawa daga cikin bayansa, ko dai ci gaba da rayuwar duniya ko kuma ya zaɓi komawa zuwa ga Ubangijinsa. Faktara ma inda Allah, bawan sai ya zaɓi ya koma zuwa ga Allah. Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce fal'abdu huwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa kana Abubakar a alamana. Ya ce ashe wannan mutumin shine manzon Allah. Ya ce domin Abubakar ya fi mu ilimi da gano abubuwa. Annabi na faɗa, Sayyidina Abubakar ya cafa. Abin kuka ne ko ba abin kuka? Abin kuka ne. Ya faɗa a cikin hadisinsa ya ce man asabatu musibatu, annabi ya ce duk wadda wata musifa ta same shi a rayuwa, ‘ya'yansa ne suka mutu, dukiyarsa ce ta yayi asararta, wace fitina ce ta same shi a rayuwa, annabi ya ce falyadhkur musibatahu bi, ya tuna musifar da ta same shi a kaina na rasa ni da yayi. Fa innaha a'zamul masa'ib, annabi ya ce ita ce mafi girman masifu. Duk wani damuwa a duniya da ya tinkare ka, annabi ya ce rasa ni da kai yafi wancan. Man Nuruddin kamar mutum ne da mahaifinsa. In za ka fita ya ce maka ina da ka je, in ka dawo ya ce daga ina ka je makaranta, ka je islamiyya. Shi kadai zai tsiye ka, duk tsiye ka da yi akan aikin alkhairi. Shi fa babanka inda za a ce ya zaɓo gwamna kai zai zaɓa. Sai aka ce wannan mutumin za ku rabu da shi. Abin kuka ne ko ba abin kuka? Abin kuka ne. Wata rana Ya tura Mu'az ibn Jabal zuwa Yemen. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da shi ya tura shi shine zai riƙe wannan wajen. Mu'az ya je ya shirya, ya kintsa. Ran da zai tafi sai ya biyo ya zo ya ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ban kwana. Ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, to na shirya zan tafi. Annabi ya ce, to mu je in taka maka. Mu'azu na kan abin hawansa, Annabi na ƙasa na takawa, yana binsa, suna tattaunawa, suna bankwana. Suna wannan tafiyar, Annabi yana gaya wa Mu'azu, za ka je wajen mutane ne a Ahlul kitabi, ka kira su zuwa ga Allah, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, kar ka cuce su, ka guji su maka addu'a. Suna tafiya, sai da suka je inda za su rabu, Annabi sai ya ce mishi, ya Mu'az, innaka asa Allah talqani ba'da ami haza. Annabi ya ce mishi, Mu'azu, wataƙil daga bana, wataƙil daga yanzu ba za ka sake haɗuwa da ni ba. Arama ko abokinka ne, ba uba ba,